Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam, waye?
Ire ne, mai gidan na nan?
Baya nan.
To, wannan ba shine karo na farko ba, ba shi ba ne karo na biyu. Na zo kashi da dama bana samun sa. Idan ya zo a gaya masa, ina so ya tashi ya bar min gidana. Kina ji na?
Ina ji.
Ina so ya tashi ya bar min gidana domin ina sane da abubuwan da yake yi. Ya canza ƙofa, ya canza taga, ya canza, to so yake na zo in kasa gane gidana? Ni dai ko abin da nake so shine in ya zo a gaya masa na Ira ya ce, Ira mai gidan ya ce ya tashi.
Ka yi haƙuri, ka yi
Ya tashi, dole sai ya tashi, gidana nake so saboda ɗan uwana zan wa aure. Yawwa, wannan shine.
Haba Rabi, ba kwa min adalci. Tun jiya da safe kun dame ni, da rana kun dame ni, da yamma kun dame ni, da ciwon abun nan tashi kan wata kuya 20.
Mun ji kunya 20, yanzu da ba mu dame ka ba da za ka kawo mu ne?
Gaskiya ne, ai shine na kawo. Kunya 20.
To waccan bishiyar fa, wannan filin fa.
Wannan bishiyar. Kika ce wannan bishiyar ba ruwanku da ita, ta mai unguwa ce. Wannan filin da kuke magana an riga an siyar da su, da wannan na faɗin da an siyar da su. Wannan shine iya namu. Amma yanzu abin da nake so da ku a nan shine ya za a yi mai matsala tsakaninmu. Rabi, nawa za ki siyan man da naki kasan?
Wa, ni? Ba abin da zan siyar maka. A raba kawai abin rabona, ba wanda zan siyarwa, abuna nake so.
To me zafi haka Rabi? Abin da nake so da kai ɗan Sumal ba kai fa?
Kai, ba zan sayar ba gaskiya. A bar mun fili na komin ƙanƙantan shi, ni zan yi amfani da shi, ba zan sayar ba.
To abin da nake so da ku a nan shine tunda ku ba za ku siyan man da naku ba, ni nawa za ku siya nawa?
Wa, ba wanda zai saya naka.
Wallahi ba za mu saya ba.
Ba mu siya ba, ba ma so.
Na so a ce kun gane wani abu. Shari'ar nan tamu ce ta cikin gida. Kamata ya mu sasanta kanmu. Ku zo mu tafi gaba ɗayanku wajen mai gari, wajen mai unguwa. Sabida in muka je wajen mai unguwa, shi zai sasanta mu. Amma da na so a ce ku gane wani abu. Tsakaninmu mu ɗan sasanta junanmu, ba sai kowa ya ji ba.
Babu wannan. Wahalar da muka sha dama ta isa. Yanzu kawai kowa ya kama gaban shi.
To shikenan. Ba matsala. Bismillah mu je wajen mai garin. Allah shiga wata mai unguwa, za mu abin da ya kawo mu nan maganar gonar can.
A ban ji ba fa, ai gara ka ɗan gaya ma, ba na ji sosai.
Ka ɗaga murya, yalla bai baya ji sosai, ka ɗaga
Yawwa.
Yalla bai, daman abin da ya kawo mu nan shine maganar gonar can ce da mahaifinmu ya mutu ya bar mana.
murya.
Na kai su wajen nan na gwada masu, amma na fuskanci kamar suna zargi na akan akwai wata gonar. Sai sanya na kira su na ce su zo mu je wajen mai unguwa ya fahimtar da su, ya sanar da su, su ne masu gari, su suka san ya tsarin abin yake.
To ka ji ashe, wai abin da yake nufi magana ce ta rikicinsu na gado, gona wacce babansa ya mutu ya bari.
To,
Shine suke so a raba musu. Kuma dama ai abin da ya kamata, tunda kai ka sani ya kamata su ma su sani, tunda kowa yana da
Gaskiya ne.
gaskiya ne.
haƙƙi a ciki.
Gaskiya ne.
A ga gurin kowa ya samu haƙƙinsa.
Ai har yanzu ni bai ɓullo min ta hanyar da zan iya fahimtar me ma yake faɗa ba tukun.
Wai abin da yake magana shine, abin da yake jawabi shine, magana ce ta gonar ta gado wacce babansa ya mutu ya bari.
Eh, to, to,
To waɗannan ƴan uwansa ne na haihuwa, ubansu ɗaya. Shine suke so ya nuna musu gonar, shi kuma bai nuna musu, yake ta musu kwane-kwane. Shine suka matsa masa, to yau dai ya ce ya nuna musu.
ke, ya sunanki?
Sunana Rabi.
Rabi.
Baka shaida ta ba ne ba dai?
Ina?
Yar gidan Malam ce ba, marigayi Malam.
Mala Ya'u ƙarfe?
Malam dangan ƙarfe.
Dangan ƙarfe?
Shi fa?
A'a. To ai duk 'yan uwan juna ne.
Ya, ubansu ɗaya, ubansu ɗaya.
To menene kuma na kawo wata rigima a ciki? Me ya magana ki? To ke me ya magana ki a ciki?
Ranka ya daɗe. Mu mun san cewa mahaifinmu kafin ya rasu ya bar gonaki. Amma yau da muka nemi ɗan uwanmu ya je ya nuna mana wajen, sai ya je ya nuna mana wani ɗan ƙaramin taku, wai bai fi taku 20 ba, wai shine inda mahaifinmu ya mutu ya bari. To duk da haka dai mun ce mu dai a raba a ba mu gadon ubanmu.
To yarinya dakata. Ita dai wannan magana da kuka zo da ita nan, mahaifinku inda yake da gona daga nan ɓarin arewa da yamma da gabas duk gonakina ne suka yi maƙwabta da shi. Ɓarin kudu nan gonakinsa suke, kuma duk ya sayar da gonakin nan.
Eh.
Abin da ya rage a wurin nasa, shi ma kuma yake nema ya zama ba nasa ba.
Wanda ya saura. Eh.
Shi ne cewa akwai kunya 20 da aka fita wanda titi ya shigo kansa.
Eh, magana ce ake ta hanya.
Ni dai daga nan dai wannan masarautar tamu ta nan, wannan muka sani.
Ita ɗin dai tunda dai ita ɗin aka ce tamu ce, to a raba kawai a ba mu.
To shi kenan. Ke ma abin da kika ce kenan, abin da kike so kenan.
Yaro, kai ma naka ka san kake so ko?
Kai ma naka ka san kake so.
Na so a ce sun bar wajen su yi nan gaba. Tunda tsakaninmu ne, amma sai ba su fahimta ba su gane.
Nan gaba ba haka ba ne, kowa dai ya samu.
A'a, ai yanzu duk maganar nan gaba ba ta taso ba. Tun da dai har yanzu magana har ta zo nan wajen mai unguwa, ai an gama. Dole ne a je a san hukuncin da za a ɗauka a kan wurin kawai.
Shi gado Allah ya gama.
Saboda haka ni yanzu abin da nake so ba da ɓata lokaci ba. Ku tashi mu je a kai mu wurin. Idan wanda muka sanin ne za mu tabbatar da shi ne.
Gaskiya ne.
In kuma wani ne daban sai kuma mu ji yanda aka yi ya shigo. Ku tashi mu je kawai.
Ku tashi mu je mu.
Damun wannan gona kuke magana?
Wallahi a wannan akan wannan gonar ce ake ta magana.
To ai ita wannan gona damun taku 20 ne ta ko'ina.
Na faɗa masa.
Wannan gona taku 20 ce. Kuma ai kamata ya a ce kun haɗa kanku. Sha nake dukkanku uwa ɗaya uba ɗaya kuke.
A'a, kowa da
A kowa da baba.
Eh,
Kowa da
mahaifiyarsa.
kowa da babarsa?
mamarsa.
O dukkanku kowa da babarsa?
Kowa da mahaifiyarsa.
Kowa da babarsa ko kowa uwarsa daban.
Kowa uwarsa.
Kowa uwarsa daban. To, mai unguwa, uba ne, ubanmu ɗaya.
Uba ne ɗaya. Ikon Allah. To ai wannan ina ganin cewar ku abin da ya kamata ku yi. Ku tsaya ga shi ne babban wa a cikinku. Ku sasanta kanku. A ga yadda za a yi domin wurin nan an ce zai a raba shi ma ba zai rabu ba ai. Kunya 20? Me za an raba ke kaso nawa ne ma naki a ciki? In ma an ce za a gutsitsira ɗin. Ba abin da zai isa a yi wani abu. Ai a samu maslaha ku daidaita kanku shine mafi a'ala.
Mu wallahi ba wanda zai siyar da wani nashi. A raba kawai a ba mu ko ya yake, mu muna so a ba mu kawai abunmu.
Gaskiya ba za mu sayar ba wallahi. Komi ƙanƙantan shi mu muna so. Gaskiya kawai a ba mu kayan.
Wato abin dai ba gashi dai bayan da yake.
Shi ne.
Kuma haƙƙi dai kowa da nasa a ciki. Kuma shi gado Allah ne raba
Gaskiya ne.
Gaskiya,
ya bayar. Ka san mutum uku ne da na mace ɗaya ko?
gaskiya ne.
To, ƙafa 20. Idan an raba ƙafa 20 ya yi kaɗan, ba zai amfani ba. In noma ne ba zai nomu ba. Idan gini ne ba zai ginu ba.
Shi ne.
Ya kamata ku samu maslaha a junanku, ku sulhunta wani isallama idan kuma isayarwa ɗan uwansa. Do Allah ku duba Allah, ku dubi Muhammadu Rasulullahi. Ku sawwaƙa kanku,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
ku yi kanku maslaha, ku yi kanku adalci. Eh,
Abin da ke faruwa a nan shine daman na yi magana, na yi shawarar zuciyata tun a gida.
Eh,
yawwa.
Ni na bar masu nawa kasan.
ka bar musu naka kasan.
Allah ya maka albarka.
Na bar masu nawa kasan.
Allah ya maka albarka.
To Allah ya ma albarka.
Amin amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya ma albarka. To ku kun ji.
In Rabi, ɗan auta, to kun ji babban wa uba ya ce shi ya haƙura ya yafe nasa haƙƙin ya bar muku, ku ku raba ku bi gurin.
To shikenan.
Shikenan kawai baya komai.
Allah ya ma albarka. Su su tafi su je su jira mu a gida.
Eh, saboda komai a rubuce.
Domin mu zo a rubuta takarda saboda gudun wani tashin tashina gaba.
Gaskiya ne. Matsala daga baya ba,
Eh,
Ku je ƙofar
eh gaskiya ne.
ku je ga mu nan zuwa a jira mu.
gida ku jira mu, ga mu nan zuwa.
Okay.
Eh,
Ku je ku jira mu.
So, malam bara mu ƙarasa.
eh ku je sai mun zo.
Marasa to sai mun ƙaraso.
To malam kaga har abada abin da ake hange na irin maza masu saki auri sakin nan.
Masu aure saki, ka auri wannan, ka saki, ka auri wannan, ka saki, ka auri wannan, ka saki.
Ka auri wannan ta haihu ka to, ka ga dai
Yanzu ba don wasu 'ya'yansa fa sun mutu ba, aƙalla na jin 'ya'yansa guda 32 ne.
har sun kai haka fa.
32. Ka ga dai sun mutu saura uku ga su.
To ka gani kuma kowanne fa uwarsa daban fa.
Kowa uwarsa daban. Yana da raye wahala bata ƙare ba, yanzu gashi ya mutu ma rigima tana nan.
Duk filin nan da gonarsa ce.
Eh.
Amma ba mu sani ba, amma dai ga yanda labari yake ishe mu rashin adalci ga matan nasa shi ya haifar da yake ta siyar da wurin har yau gashi taku 20 ya rage.
Allah ya isa, Allah ya saka mana ta mata da iyayensu.
To,
Ita ta jawo wannan. Kaga dai ya mutu wahala bata ƙare ba. Yana raye ma wahala bata ƙare ba.
muna fatan dai Allah ya sa a gane.
Jama'a duk wani mai yin aure saki duk Allah duk annabi shi zaman aure dan haƙuri ne.
Yawwa,
Idan ka ji an ce wane yayi sa'ar mace to haƙuri yayi.
ƙwarai kuwa.
In ka ji an ce wance ta yi sa'ar miji to haƙuri ta yi.
Gaskiya ne,
A ringa haƙuri.
gaskiya ne.
Auren nan gaba ɗaya haƙuri ne.
Mu je mu sallame su.
Mu je mu sallame su. Aure saki kenan. Allah ya shirye mu.
Amin.
Wai ina kika saka min wannan hulan ne?
Duk na duba ba ta ciki, ba da za ka haɗa kayan wanki ba ka haɗa da ita?
Oh, an yi haka. Kin sai yanzu abubuwan sai kai ta yin abin nan kan rinka manta me ma kake yi ne.
Wallahi.
To je in yi ƙoƙarin ansa su.
Me gida, don Allah yanzu ba za mu tashi daga wannan gidan ba. Kullum in ya zo ya dinga ihu, maƙota duk su tsaya suna ji suna kallo.
To, ke wannan kakki abin da yake yi kai ɗaga miki hankali.
Haba.
Kawai irin bore ne dama duk wasu masu haya haka suke. Idan suna so su ƙara ma kuɗi sai su hau borin ƙarya. Ko kuma su rinka wani birgimar wani wane ne ɗansa zai yi kaza, kana tashi za su fara neman wani wanda zai mai gurbinka.
To, gaskiya dai da za a tashi a ban mai gidan shi, shi ya fi kawai a ban mai.
A'a, a'a, dakata, ai sai na ƙure shi.
To, to,
Sai na ga ƙarshen wannan abin da yake so ya ga yayi a kai. Kawai ƙarin kuɗi ne yake so yi ba wani abu ba.
shi
Ha?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Shi ko?
Ka ji ko? Ka ji sai irin abu. To, Allah ya kyauta.
Wa alaikum salam.
Ka samu saƙo na?
To, Malam Iro, kai ne dama kake ta ba da saƙo a gidan nan?
Eh, haka na gaya mata, na ce iye mai gidan nan ne ya zo. Saboda haka ni buƙata ta ka tashi, saboda wato na ga yanayin canje-canjen da kake.
To, Malam Iro, in na ga abin nan, ai ba ɗaukar shi zan yi in tafi da shi ba. Wannan gyaran kuma da na yi na ga uwa na ƙara kyautata ma gidanka kenan. Ina ce irin mu ya kamata a rinka baiwa gidan.
Ko da kyautatawa kake yi, ni ban gane ba, in ba wani laure cikin naɗi, a ina zaka dinga ka canza ƙofar nan, ka canza windo, ka ci abubuwa, kai har tayil ma aka ce kawo wani ɗaki a cikin gidan.
Ban ɗaki ma da ya rufta ka gani na aikin shi ban gaya ma ba. Na sa aka yi na tangaran ɗin nan da ake tunda muna ɗan shiga birnin nan.
Okay, wato ka yi haka salon in na zo in kasa gane gidana. To ni da abin da nake so da kai in gaya maka, kawai ka tashi ka bar min gidana.
Sha'ani da mutanen ƙauye akwai wahala. Wannan gyara da na yi na ga gidan nan dai gidanka ne, naka ne, ba nawa ba ne ba. In na tashi ni ma Allah ya hore na yi nawa abubuwan nan ba ɓamɓare su zan yi in ce zan tafi da su ba. Naka ne dai hannunka zan mayar ma da su.
Na Madina, magana ɗaya, so nake a tashi a bar min gidana. Ka tashi ka tattara naka naka bar min gidana. Kawai.
To na fahimce ka. Na fahimci inda ka dosa. To ko dai za a tashi mutum daga gidan haya ina ce ana ba shi notice na isasshen lokaci wanda ko i nasa ko i nemi wanda ya fi wannan zauna kafin ya gama wannan ɗin nan.
Ba ruwana da notice. Na baka sati 2 ka tattare naka naka ka bar min gidana. Dan uwana zai aure zan saka shi, wannan magana ita ce ƙarshe ni da kai.
Sati 2. To sai in ga wanda za ka kaya karɓan ma wannan gidan. Ai notice ni da kai ko kotu za mu je sai mun wuce shekara 2. Bari ma ka gani.
Yau ya ɗaga gilas ɗin mana mu tafi.
A'a Falmata, ai wannan abu ne ya shafe ki tsakaninki da wanki ko ba haka ba ne ba. Bai kamata a ce ina shiga batun yanzu. Ki bari idan lokacin da ya kamata in shiga, insha Allahu sai in shiga.
To shikenan, amma gaskiya na so a ce mun tafi tare da kai.
Ba matsala in Allah da ina nan ina jiran ki ko awa ne wani ki je ki da ina nan ina jiran ki na cikin mota.
To shikenan, bari in je in dawo.
To shikenan da Allah ya da mutan gidan.
Yawwa, na Madina. Wannan shine Malam Musa. Shine wanda zai shiga gidan nan.
Na ya shiga.
Eh, shine dan hayan da in ka kwashe kayanka zai mai gurbin ka.
To haka ban kwashe kayana ba iyalina suna ciki kawai sai a ƙara min wani.
Ban
Ko a musulunci ai ana ba da notice mai tsayi. Yaushe na muka magana nan da kai?
Okay, ka manta yau kwa sati 2 da kwana 1 notice ɗin da na baka?
Wai ni abin da ban gane ba. Dama akwai mutum a ciki ne?
Mutane kai ko sai na kira ma wani ka gani.
Ba za ka kira mu da iyalin kan gansu ba. Me ya ne?
Idan akwai mutum a ciki ba gidana ba ne?
A ya za in shiga gidan mutum da shi a ciki wala an mara walakanci nan gaba ni ma za a iya walakanta ni kenan in na shiga ciki. Ba zai iya ba gaskiya. Ba zan iya ba.
Okay, kai abin da zaka ce kenan.
A'a ba haka ba ne ba. Abin da ka duba in kai masa haka ni ma nan gaba za ka iya aikata min haka.
Salamu alaikum.
A'a gaskiya ba zan iya karɓan wannan gidan ba.
To shikenan. Kai na Madina ba maki mu haɗa baki shikenan zan zo zan
A'a ba zancen haɗin baki. Bayan da za a yi mutum yana ciki ka zo ka ce masa ya tashi za ka saka wani a ciki. A'a wannan ba tsari ba ne.
Na san abin da zan yi, na san abin da zan yi, zan zo a ɗaya kwana.
Za ka ga abin da zan maka.
A'a, rushe gidan za ka zo a yi. Ka san me ya haɗa ni da wannan mutumin? Tun da ya ga ina mai gyararraki a gidan nan, na sanja ƙofa saboda yanayin tsaro. Na yi fenti a gidan nan, na gyaggyara masa wunduna. Shi kenan ya ɗauki karan tsana ya ɗora min wai zan cinye mai gida.
To wannan ai kai taimaka masa kai.
To.
Ana ai irin ku ya kamata a dinga baiwa haya tunda za ku gyara. Wallahi irin ku ya kamata a dinga ba.
Kai.
Kai, subhanallah. To Allah ya kiyaye, sai an jima.
Kai, bari dai in rinka yawan tsayuwa a cikin gidan. Kan na je na fita in ga mutum ya ɗaya kwano.
Na ce ma duk lokacin da na tashi zan iya zuwa in karɓi kuɗi na.
To lokacin da ka tashi karɓa yawo nake kuɗi, in ba na ƙoƙarin na alkinta mutane kuɗin su, za ku zo ku samu a gurina ne?
Kai da ke dashe, ai dole ne ka riƙa yawo da kuɗi ko ba yawa.
A'a, ashe baka san tsarin da shi ba. Ai in kana yawo da kuɗi a hannunka wata rana abin za a buge ka.
Ya tsarin dashen yake?
Yawo tsarin dashe a nan shine ka ba da kuɗi.
Eh.
Kuma dole akwai mutane da yawa a gabanka. Sai an biyo layi. Ko banki da kake ganin sa ina harkokinsa idan da ba tsari kuɗin mutane za su bata. To ni banki ne ni ba zan tsaya tsari ba.
Da Allah saurara malam, ina ganin girman ka.
To.
Kai ne nan fa ka faɗa min lokacin da na fara sa dashen nan mutum biyu ne gabana. Kuma yaushe zaka juyo man ka ce min wai mutum akwai mutane a layi a gabana.
Ai watan takardar farko ce.
Okay.
Watan takardar da nake ga maka ita ce.
Wannan ta biyu ce?
Wannan ta biyu ce ai.
To.
Kuma a cikin na biyun kake.
Gaskiya ne.
Ka gani? Kawai dai zai a duba dan abin da ya samu a tsakuro ma a baka.
Abin da nake so da kai.
Eh.
Ba tashin tashina nake so, ba na son tashin hankali.
To.
Yawwa ka je ka ɗebo min kuɗi na gaba ɗayan su ka bani in yi dindimin gidana.
Kai Hanza, kuɗin ka ba samu gaba ɗaya ba, sai da tsakuro maka in an samu. Dan yanzu ɗin ma mutane ne a gaban ka gaba ɗaya zan ba su nasu kuɗin.
To.
Haka ake yin dashi? Ko ni jaki mai dashi ne ban san me nake ba.
To.
Ka dinga ta zirga zirga a gida saboda kawai kuɗin ka ban da kuɗin ka dashi, ka dinga zirga zirga a gida ka kura A ba haka ba ne.
Lallai masu dashen nan ba ku da adalci. Bai kamata ba ku riƙa yin haka.
Mu da muke Ina zuwa, mu da muke ajiye kuɗin ku.
Ba ku da adalci. Ba biyan ku muke ba?
Da kuke biye mu ba ku tunanin rayuwar mu.
Ya rayuwar ku a jikin kuke aje abun?
A to ko ba abu cikin muke ajiye ba ai dole ba Ni banki ne.
Ba ku mana adalci. Wannan taimake ni in taimake ka ne, mun taimake ku. Kun je kun juya abu kun juya su amma kun Okay, ni kake
kai ni kai taimaka. Wallahi taimako ne. Na farko da ba kashi a banza ofi ba. Kashi kuɗin a banza ofi.
Abin da za mu yi da kai kenan?
Ba magana ba ne, in kuɗin samu zan baka.
To shikenan. Shikenan. Zaka gani.
To Allah ya baka nasara ga Malam Iro.
To.
Ga na Madina.
Haka ne. To Malam Iro.
Allah ya baka nasara.
Ga na Madina Allah ya kawo shi. Sai kai bayanin
yaya sarƙaƙiyar take.
Yadda abin yake tsakaninka da shi.
Allah ya baka yau rai. Na Madina na ba shi hayar gidana. To amma kuma yana ƙoƙarin ya cinye min gida. Domin kullum in nazo ana zuwa a ban labarin yanayin da yake canza abubuwa a gidan nan. Ya canza ƙofa, ya canza windo, masai ma har ta tangaran ya saka. Ɗakinsa da yake kwana ya saka tayar. Ni duk ba da sani na ba ne. To mu abubuwan da maƙotan suke zuwa suna gaya min cewa in yi kula da shi in hankali, kuma ka san yanayin 'yan haya. Yanda shekara mun wani daɗe a gida sai ya ƙwace maka gida. To shi ne zo ce kawai ni ya tashi har na samu wani bawan Allah ma zai shiga gidan. Kawai ya tashi ya bar min gidana.
To shikenan. Kai ka ji abin da ya faɗa.
Allah taimake ka. Na ji duk abin da Iro ya faɗa. Sannan kuma Malam Iro rashin fahimta ne. Saboda duk wannan abubuwa da na yi a cikin gidan nan, babu abin da na yi na ɗauka na kai kasuwa ko na yi kakara da shi aka bani wani. Ina duk abin da na cire, na cire ƙofa ce, sai windo, sai abin ban ɗaki da ya rufta na sa na tangaran. Amma babu abin da na yi wa gidan nan nashi wanda za a ce ya ragu gidan, sai dai a ce ya ƙaru. To sai ya zo yake ta ɗaukar gan mutane, zan cinye mai gida ina canjawa gidansa kamanni. Bayan takardun gida da shaida da komai duk ba a hannuna suke ba. Allah ya taimake ka, shine kawai abin da isa.
Akai Allah ya baka rai akar maka lahu. Gaba ɗaya jikina yayi sanyi. Eh, kuma ina neman afuwar shi ainihin na Madina. Ya yafe min bisa abubuwan da suka faru. Wallahi sharrin maƙota ne da kuma kunji kunji. Zuwa ake ana gaya.
Taɓa kullatar ka ba.
Yawwa, yawwa, a sasanta.
So alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Kaga haka yayi kyau.
Dukkan ku abin da kuka yi Allah ya saka muku da alheri. Kuma Allah Ubangiji ya sa iri-irin masu irin wannan halayen za su yi ƙoƙarin ɗaukan darasi su gyara.
Munafukai kuma a kiyayi munafici.
To Allah ya taimake ka, ni da ban yi niyyar faɗa ba, na bawa zuciyata. Wannan farin gida da ake yi bayan gidan mai gari.
Eh, can jikin gidan Ladan.
Eh, wannan ginin nawa ne.
To.
Kai kake ginin?
Allah.
Amma ai ba zo an sanar da mu ba.
To ranka ya daɗe, ai duk wani abu da ake shirya mun shirya shi kafin mu tare za mu zo mu same ka. Saboda idan ya san cewa ina wannan ginin, na san baƙin cikin zai ƙara fin haka ne.
To Malam Iro, kaga ma faɗuwa ta zo daidai zama. Shi ma Allah ya mallaka masa.
To kuma ni wannan abun ya kawo ni ma ga cewar saboda akaramakallahu ku tabbatar cewa zuciyata ta wanku. Yau ina so kuna gayyata kowa a zo a sha.
To kaji ya yi gayyata.
Ranka ya daɗe, ai ya riga ni a baki ne, amma a zuci na riga shi. Tun daga kabin da mai gari zai sha ruwa, har ya kawo na mutan gari, duk na tanade shi a gidana. Don haka ai gidana ya kamata a fara zuwa.
Malam Iro ya riga ka.
A'a, a'a, Malam Liman, ai abu ne mai sauƙi. Kai ka yi naka, shi kuma ya riga ka gayyata. A ɗauko nakan a kawo ƙofar gidan nasa duk a haɗa a yi amfani da shi. Eh, kaga ba wani abun nan kenan ko?
To yau a ƙofar gidan Malam Iro za mu sha ruwa baki ɗaya.
Eh, kawai.